Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 43 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar kwakwalwar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Muna ma tafe da ci gaban darasinmu na musamman akan kwamfuta. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
A shirinmu na yau za mu ci gaba da kawo muku wasu daga cikin ayyuka na artificial intelligence da mutanen Afirka suke yi, wanda nake kawo muku daga abubuwan da na gani a garin Dakar na ƙasar Senegal. A yau zan kawo bayani akan wasu da suke aikin fassara, wanda suna ƙoƙarin fassara biology, chemistry da physics daga yaren Turanci, daga maƙalolin da aka rubuta a waɗannan subjects ɗin zuwa yarurruka shida na Afirka. Waɗannan yarurrukan da suka tashi sun ɗauki biyu daga West Africa, biyu daga South Africa, biyu daga East Africa. Biyun da aka ɗauka daga Afirka ta Yamma, wato Najeriya, ɓangaren Najeriya akwai Hausa, akwai Yoruba. Daga kuma East Africa an ɗauki Luganda da kuma Swahili. Daga kuma Afirka ta Kudu an ɗauki yaren Zulu da kuma yaren Setswana. To, ita wannan da suka ɗauka farko sai suka nemi takardu da za a iya amfani da su wanda za a iya fassarawa. Sai suka samu mutane da suke da ilimin fassara, suka kuma fassara su a hankali. Duk wata kalma da babu ita a yaren, to su waɗannan za su tuntuɓi ko makarantu ko jami'o'i wanda ko za su a ce sun iya sun fassara wannan kalmomin. In kuma babu wannan fassara, tun da su ma mutane ne da suke aikin fassara, to sai a ba su dama su fassara kalmomin nan, yanda zai zama kan cewa an samar da wannan fasaha wadda za ta iya fassara shi yare daga ko rubutu na ilimi na science daga Turanci zuwa Hausa. Kuma babban abin da ya sa waɗannan suke wannan bincike shine saboda a bincike ya nuna kan cewa duk wanda aka koya wa karatu da yaren da ya taso da shi, to ya fi saurin gane shi in aka kwatanta da kamar a koya mutum da wani yaren. Wato abin da nake nufi shine in za a koya mutum karatu da Turanci, to ya fi ɗaukar lokaci kafin ya koya in aka kwatanta da idan a Hausa za a koya mai wannan yaren. To wannan shine fasahar da suke, kuma abin da suke so su cimma shine yadda za a fassara shi science zuwa waɗannan yarurruka. Wannan aiki shi ma yana da ƙayatarwa saboda shi wannan yana kusan ƙoƙarin canja yadda ake koyar da karatu ne. Duk da dai mun ce fassara daman yanzu daga Turanci zuwa yarurruka tana da ɗan matsala, to amma sai an yi irin wannan binciken domin za a gano wace kuma matsala za a samu in aka ɗauki ɓangaren science. Tunda ka ga fassarar in ka ɗauki rubutu na yau da kullum, to yana da bambanci da rubutu na ɓangaren science ko makamancin haka. To dole sai an yi bincike a irin waɗannan ɓangarorin wanda za a gano kan cewa yaya za a yi su ma a fassara zuwa yarurrukanmu na Afirka.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yayin da ake ci gaba da samun na'urorin AI masu aiki na musamman waɗanda ɗan adam ne ke yi, a yanzu kuwa an samar da karen AI a Turai domin rage wa karnukan gaske wahala. Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello daga China na tafe da cikakken bayani.
Jama'a, assalamu alaikum. Sanin kowa ne Turawa da wasu mutane na yammacin duniya suna son dabbobi, musamman kamar kare. Mu dai anan kare a wannan waje da muke, kare a waje yake zama, wani lokacin yakan taimaka ne da gadi da sauran abubuwa makamancin wannan. Amma a ƙasar Turai za ka ga mutum ya zauna a cikin gida, har akan gadon shi ma wannan karen nasa zai iya zuwa ya kwanta da shi. To a halin yanzu an ƙirƙiri wata fasaha na wani kare wanda yake amfani da AI. Za ka yi masa caji amma zai ringa yin abubuwa kamar na karen gaske. Zai ringa zuwa ana wasa da shi, ya zo ya hau kanka, a'a idan kana wanke-wanke ko kana wani abin ya biyo ka, ya zo ya tsaya a gefenka. Da iya an dai saka mashi tunani da halayya irin na karen gaske, yadda idan ba za ka iya siyo kare ba ko ba ka so ka ringa wahalar baiwa karen abinci da kwashe masa ba haya.
To kaga wannan kare na AI wanda ake wa caji bai zo da waɗannan wahalhalu ba. A shi kenan ka samu abokin aiki cikin sauƙi.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello, wanda ke kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Tsimbara.
Hukumar kula da ci gaban fasahar sadarwa ta ƙasa ta ƙaddamar da gasar ƙirƙira ta fasahar zamani ta shekarar 2024. Gasar da aka shirya don amfani da fasaha da ƙirƙira wajen magance ƙalubalen gine-gine a Najeriya. Yayin gasar za a ci kyaututtuka na kuɗi har naira miliyan 11. Gasar dai ta gayyaci mutane daban-daban domin su samar da mafita ta hanyar fasaha da za su iya haɓaka ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasar nan. Da take sanar da wannan shiri a yau Alhamis, hukumar ta NITDA ta ce makasudin gasar shine baiwa ƙungiyoyi masu ƙirƙira damar haɓaka taswirori na fasaha da za su nuna muhimman gine-gine a jihohin ƙasar nan. Waɗannan taswirori dai za su haɗa da muhimman gurare irin su asibitoci, makarantu, hanyoyi da kuma kayayyakin more rayuwa domin samar da bayanan da za su taimaka wajen haɓaka ci gaban ƙasa. A wani ci gaban kuma, kamfanin OpenAI na dab da ƙaddamar da sabon samfurin basirar AI wadda ake kira Strawberry. Sabuwar fasaha ce wadda za a iya gudanar da wasu ayyukan tunani kamar na ɗan adam, a cewar wata majiya mai alaƙa da lamarin. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da lokacin ƙaddamarwar ba, amma majiyar ta ce ana iya ƙaddamar da tsarin ga wasu ƙayyadaddun masu amfani nan da mako mai zuwa. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Madalla Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Da wannan kuma bari mu je ga Maryam Zubair Gaya, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta na musamman akan kwamfuta.
A yau za mu yi bayanin wasu madannai da ake amfani da su wajen baiwa kwamfuta umarnin yin wani abu, wato shortcut keys. Yawanci waɗannan madannai ana amfani da su idan an yi rubutu a cikin Word. Na ɗaya, Ctrl and A. Idan kun yi rubutu kuka danna su, kuna nufin select ko highlight all. Misali, idan kun yi rubutu kuka danna Ctrl da A lokaci ɗaya, to zai yi muku selecting duk rubutun. Na biyu, Ctrl and B. Aikin waɗannan madannai shine kumbura rubutu, wato bold. Na uku, Ctrl and C. Ana amfani da waɗannan madannai ne domin kwafar rubutu ko wani abu, amma bayan an yi highlighting ko select. Ana kuma yin amfani da Ctrl and V domin yin paste, ma'ana dawo da rubutu a inda ake so. Na huɗu, Ctrl and E domin daidaita rubutu a tsakiya. Na biyar, Ctrl and I domin maida rubutu italic, wato a karkace. Na shida, Ctrl and J domin daidaita rubutu. Yau ma a nan za mu dakata, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
An gaishe da Maryama. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba, wanda ya shirya tsaf domin kawo mana rahotonsa na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki na yau.
To a yau fannin namu zai duba ne akan sabuwar wayar da kamfanin Apple ya fitar, wato iPhone 16, tare da zaƙulo wasu sabbin abubuwa da ta fito tare da su. Abu na farko da ita wannan waya ta zo da shi a karon farko shine Apple Intelligence, wato AI amma na kamfanin Apple, wanda shi ma sun yi shi ne domin ya ƙara sauƙaƙa wa masu amfani da ita tare da karɓar umarni ta hanyar kiran Siri. Na biyu shine yadda za ku iya sarrafa wayar da idanunku ba tare da kun danna ba, wato control iPhone with your eyes. Abu na gaba na uku shine ƙarin sabbin features na editing, wanda za ku iya cire background ɗin hoto ko kuma wani abu da kuke so ku cire da ya fito a cikin hotunan ku. Na huɗu, sabuwar manhajar rubutu da kuma gyara shi, wato writing and editing application. Na biyar shine za ku iya amfani da Face ID ɗinku ku yi blocking ɗin manhajoji, wato blocking apps with Face ID. Ta yau ma a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake fatan mu kasance lafiya.